Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku halin da ake ciki a dambarwar masarautar jihar Kano tsakanin gwamnatin jihar Kano da Aminu Ado Bayero da majalisar jihar Kano da kuma Sanusi Lamido Sanusi, za ku ji cewa lauyoyin Aminu Ado Bayero sun fice daga shari'ar dambarwar masarautu. Tirƙashi, masu sauraron mu, ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji abin da ya sa lauyoyin Aminu Ado Bayero suka fice daga cikin wato kotu yayin da ake ci gaba da gabatar da shari'a. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Lauyan sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, sun fice daga shari'ar dambarwar masarautun Kano waɗanda ake yi a babbar kotun jihar. Lauyoyin sun ɗauki matakin ne a zaman da kotun ta yi ranar Alhamis bayan kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin da ke shari'a da juna. A lokacin zaman kotun, lauyan Aminu Ado Bayero, Abdul Muhammad, ya fara da shaidawa kotun cewa akwai takardar shaidar da take tabbatar da cewa sun ɗaukaka ƙara kuma an shigar da bayanan a gaban kotun, inda ya nemi kotun kada ta ci gaba da sauraron shari'ar har sai an saurari ɗaukaka ƙarar da suka yi. Lauyan ya kuma buƙaci kotun ta ƙara musu lokaci don mayar da martani kan wasu takardu da ya ce an ba su a ranar Laraba. To sai dai ɓangaren masu ƙara sun soki waɗannan buƙatu, inda babban lauyan gwamnatin jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano, Eyitayo Fatagun, ya ce babu waɗannan bayanan a kotun, inda ya shaida kotun cewa ba haka ake yi ba. Yana mai cewa dokokin babbar kotun sun ce idan kana so ka shigar da wasu bayanai a gaban kotu, nema ake yi, ba kawai ka kawo wata takarda ba. Bayan sauraron duka ɓangarorin biyu, mai shari'a Aminu Adamu Aliyu ta ce bukatun da lauyan Aminu Ado Bayero ya gabatar ba su da ƙarfin da za su hana ci gaba da sauraron shari'a, don haka ta yi watsi da su. Inda ta bayar da umarnin ci gaba da sauraron shari'ar da ke gaban kotun. To sai dai wannan hukuncin bai yi wa lauyoyin Aminu Ado Bayero daɗi ba, inda barista Sanusi Musa ya miƙe ya shaidawa a kotun cewa sun fice daga wannan shari'a. Sannan ya ce za su koma su sanar da wanda suke wakilta don ya nemi wanda zai wakilce shi, sannan suka fice daga kotun. Bayan ficewarsu ne kuma sai mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ci gaba da sauraron karar, inda lauyan sarakunan da gwamnatin Kano ta ce ta sauke, wato Bichi da Rano da Gaya da kuma Karaye, Hassan Tanko Kyaura, ya buƙaci a ƙara masa lokaci don ya yi nazari akan takardun da aka ba su, sannan ya kuma buƙaci kotun ta rushe sabuwar dokar masarautar Kano ta shekara ta 2024. Amma mai shari'a ta ce ba zai yiwu a ƙara musu lokaci ba, saboda ta bayar da odar cewa ba za ta ƙara lokaci ba. Daga ƙarshe mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman kotun zuwa ranar 18 ga wannan wata don yin hukunci akan bukatun da kowane ɓangare ya nema. Masu sauraron wannan shine a taƙaice halin da ake ciki akan rikicin masarautar jihar Kano da ake ci gaba da fafatawa. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa cikin ruwan sanyi. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna da kwanjar ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.